السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. Zan fara da yin mana jaje, jajen wannan rana ta ranar a shahadan Imam Hussein alaihi salam, wadda ta yi daidai da ranar 10 ga watan Almuharram a lokacin hijira 61 daidai. Yau kuma muna 1448. To tun bayan shahada tasa har zuwa yau ɗinmu, wannan al'amari bai gushe ba, ana juyayinsa a tsakanin wannan al'umma tsawon wannan zamani, musamman a waɗannan ranakun Almuharram, tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa, har da ma watan Safar har zuwa ƙarshensa, duk sukan zama lokaci da ake ta zaman jaje ne, majalis a wurare daban-daban akan yi ɗaukan ɗauki, wasu kan ɗauki wata ɗaya cur, wasu ma wata 2 cur, da ana zaman jaje kullum ana tunawa da wannan waƙi'a, musamman a ranakun Ashura, 10 ga wata kenan, da kuma ranar 40, 20 ga watan Safar. To banda wannan kuma akan ba a gushe ba ana tuna wannan waƙi'a a kowane lokaci. Wasu sun ɗauka ma kansu ma duk lokacin da su yi magana ko akan wani maudu'i ne, ƙarshen maganar nasu sai sun tunatar da al'umma mazlumiyan Ahlul Bait. To kuma har wala yau kuma idan ana jana'izan wani mumini, a yayin raka shi sai mutane su sa baƙaƙen kaya, su riƙa dukan ƙirji suna jajen shahadan Imam Hussein. Sai zama lokacin duk da wani abin baƙin ciki ya same ku, to sai ya zama ku kuma sai ku tuna da ainihin musiban Ahlul Bait. Ko wanda na ga ana lokacin da aka drama al'ummar Lebanon shekarun baya, shigen irin wanda suka yi kwanan nan, suka rugurguza gine-gine. To aka sami wasu ana tattaunawa da su daga baya bayan abin ya kwaranye, cewa suna zaune a gidansu an harbi gidan ya rusa, kuma sun sami wani wuri tsakanin bango da bango sun laɓe, bai rusa da su ba, suna jin kuma ana harbe-harbe, haka nan suka zauna har abin ya kwaranye. To sai ana tambayin su, to ya aka kuka iya jure wannan irin wannan al'amari? Suka ce a lokacin su suna tuna masiban da ya sami Ahlul Bait, suna tuna masiban Sayyida Zahra da masiban da ya sami 'ya'yanta da kuma wanda ya sami Amirul Mu'minin. To waɗannan masa'ib ɗin sai suka mai da nasu sassauƙa. To haka nan duk lokacin da masiba ta sami mutum, komin girman masiba, to in ya tuna da masiban Ahlul Bait sai ga ya zama ƙaramin abu, sai ga shi nasa kaɗan ne a bisa abin da aka yi ma iyalan gidan Annabi. Kuma in ma yana son ya ji abin sosai, to ya kwatanta musibansa na farko da musiban su iyalan gidan Annabi, ya ga yaya bambanci. A yau zuwa wani miƙidari ne aka yi masa irin nasu, to kuma sai ya zo ya kwatanta to yaya nasa matsayin in shi babba ne, muƙaddara shi malami ne, To ya kwatanta matsayinsa da matsayin Imam Hussein, ya gani in shi za a yi masa haka ya kenan. To kaga kenan wannan sai sa ainihin sai ga cewa ka aishi wannan kaɗan ne, shi ne wane in har za a yi ma iyalan annabi wannan, kai kuma kai ne wane, har da za ka ga cewa an maka, an zuba maka wata masiba wanda har kake ganin ko ta yi maka tsanani. Ka dubi matsayinka, ka dubi nasu matsayin, ka dubi musibanka, ka dubi tasu musiba. Matsayinka ba za ka kwatanta da tasu ba, ba zai kwatanta ba. So sannan musibanka kuma ba ta kai tasu ba, ya ka gani? To amma haka nan suka daure. Wannan lokaci namu akan amfani da shi wajen tunatarwa dangane da waƙi'a ɗin don a tuna. To kuma da yake majalisi guda baya wadatarwa, shekarun baya mukan zauna mai majalis har ƙarshen wata, wasa mukan yi duk har ƙarshen wata, sannan kuma mu dawo a farkon safar ma mu yi 7 ga watan safar, sannan mu dawo kuma mu yi 40. To lokacin mukan nemi mu warware duk abin tun daga farko har ƙarshe, tun daga fitowar Imam Hussein daga Madina, tire-tire mu bi da ya taso daga Madina da ya je Makka da zaman shi a Makka, da kuma lokacin da ya aiki ɗan uwansa Muslim bin Aqil, da yadda Ibn Muslim Aqil ya sami Kufa ya aiko masa da bayani ya zo sun shirya, suka ya kama hanya bagatata ranar Tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja, alhali da ya ihrami da haji. Da ya sami labarin cewa an aiko cewa ko a labulan Ka'aba aka same shi a kashe shi, ya ce to ba za a halatta wannan harami da jininsa ba, sai ya fita. Sai ya zama wannan abu ya auku, ya mu ɗauko ga abin da ya faru. To ranar musamman ranar 10, ranar 9 ma za mu iya cewa, kuma lokacin da suke da fifi ɗin nan, tun daga lokacin da Hurr bin Yazid ya tsare shi, da yadda suka fara wufud ranar, tun ranar ana cewa ran 5 ga wata wa'annan suka zo, ran 6 ga wata wannan, haka nan haka nan, doron na ta isowa har suka gama tattaruwa, suka gama haɗuwa ranar 9, da aka kwana ran nan ana azkar, da kuma yadda shi Imam ya ba da dama a wanda ba zai ba da ransa ba, wannan duhun dare ya masa sutura, ya sulale ya gudu. Da yadda safiya ta waye ranar 10 ga wata, da abin da ya faru tiriyan tiriyan akan karanta a majalis. Akwai maktal, su akan ɗauko magana tiriyan tiriyan tun safiya ɗin abin da ya faru. To shi aka fi makatal makatal da yawa abin da suna rubuta daga wannan lokacin ne, daga lokacin da gari ya waye, lokacin da gari ya waye ranar 10 ga wata. To abin da ya faru tiriyan tiriyan tun daga fara mubaraza ɗaya bayan ɗaya, wannan ya fita ya nemi izini ya fita, wannan ya nemi izini ya fita, haka nan haka nan har ya zuwa ƙarshe ya zama daga shi sai ɗan uwansa. Aka kuma kashe ɗan uwan, sai ya zama sai shi kaɗai, sannan aka yi kansa. To ana cewa an kawo abin da aka yi masa, to majalisi ya ƙare sai koke-koke. Wannan adatan haka muka saba. Ranar duk ranar 10 ga wata shi aka yi. To amma bayan nan kuma akan ci gaba da bayanin abin da ya faru da yadda aka kwashe su aka kai su fadar ɗan Murjanata, da kuma yadda mai gidansa Yazid ya aiko masa ya fuskantar da su zuwa Dimashq, da yadda aka bi da su ta wannan hanya ɗin zagaye, ana bi gari gari ana masu izgili har ya zuwa Dimashq, da abin da ya faru a Dimashq da yadda ya faru a fadar Yazid, da kuma dawowansu Karbala, da haɗuwansu da Jabir bin Abdullah al-Ansari, da kuma rankaiwansu a Madina, da shigowa Madina, da Madina kuma ya zama tamkar ranar da manzon rahama ya rasu. Duk gari ya ruɗe da kuka da abin da ya faru kuma duk gasu nan gasu nan akan bi tiriyan tiriyan. To wannan na san idan mutum zai bi, duk da yana da kyau mutum ya tunatar da wannan. In ma ba zai iya karantawa ba, to ainihin majalis ɗinmu na baya wanda yana suna nan a sajjale, zai iya bin su tiriyan tiriyan wanda muka yi kwashe kusan ko Almuharram gaba ɗaya muna yi, amma kuma duk da haka ba mu gama ba.
Muna yi ne a gurguje don ba zai yiwu a bi shi tiryan-tiryan ba. To a daidai wannan lokaci namu ƙwararre, ba bayanin abin da ya faru ɗin ne za mu zauna muna yi. Za mu ƙaddara cewa an sani. Na san yara da yawa su sun san, suna son abin da ke zuwa ba don sukan je Husainiya su yi ta wasanninsu. To kuma dai a wasannin nan nasu suna fahimtar wani abu, za ka ga suna wasan su, amma dai kuma suna ji, sun saba duk yanzu da abin da ke faruwa. Za ka duk yanzu yara wasu kuma sun girma da shi, don wasu waɗanda ake ce masu yara a lokacin yanzu sun zama manya. A wancan shekarun Husainiya ɗin akwai, na tuna da wace, akwai wata yarinya da ana ce mata Narjis, tana a makarantansu, a ajinsu, tana ƙarama ajinsu akwai wani yaro sunansa Yazidu Ali. Sai ta ce masa, "Kai ne Yazidu?" Ya ce, sai ce to, ta ce masa, "To aka yi ɗan wuta ne?" Ce, "Amma babanka ɗan aljanna ne, babanka Ali." Yaro kai fashe da kuka, ce ba son shiga wuta. Aka yi ta darga, ta ce lalle shi ɗan wuta ne tun da shi ne Yazidu, kuma amma babansa Ali ɗan aljanna ne. To dai aka ce su malaman makaranta, "Ke ina kika je wannan?" Ta ce a Husainiya. To a nasari ne. To aka ƙarshe aka kira mahaifiyarta, ta je, shi ne take mata bayani, "To ke yanzu ba an ce maki Narjis ba?" Ta ce eh. "To Narjis ba ita ce ta haifi Imam Mahdi ba?" Ta ce eh. "To ke kika haife shi?" Ta ce a to ai sa maki sunanta ne. To shi ma wannan ba shi ne Yazid da ya kashe Imam Hussein ba, suna ne aka sa masa. Kuma babansa ba shi ne Imam Ali ba, shi ne suna ne shi ma. Ta ce to yanzu ta gane, to shi ba shi ne, shi ne yaro ne bai so a ce zai shiga wuta ba. Kila yanzu nan Yazidin ya canza suna, Yazidu Ali, kila yanzu ya ce kai baya so, yanzu ya koma, kila ya koma Hussein Ali, ya canza sunansa. To shi kenan, na baku bayani da yadda yara ma suna sauraro. Kun ga ita Narjis, yanzu Narjis ta zama babba. A wannan lokacin da ke magana shekarun baya ne, kamar shekara 15. Yanzu ta riga ta girma, ta riga ta san abubuwa. To ainihin idan yara da yake yara suna tashi da wannan suna ji, to duk sun san abin da ya faru. Saboda haka ba muna cewa ba lokaci za mu ɗauka muna ba da tarihi ba, tun da ba mu da wannan lokacin. Amma dai yana da kyau mutum ko da lokaci tunawar da shi, duk lokacin da ka ji sai abin ya zama ka sabo kau, baƙin ciki kuma sai ya zo maka, sai ka ji kamar baka taɓa ji ba. Lokacin da duk ake ba da bayanin abin da ke faruwa ɗin nan, sai ka ji hawaye ya gangaro maka. Wannan kuma alama ce ta imani, domin ainihin yana nuna ainihin tausayin ka ga iyalan gidan Annabi. To mukan so ne a daidai wannan lokaci mu yi nazari dangane da waɗansu darussa da muke koyo dangane da waƙen Karbala, abin da ta koyar da mu. Darussan da ta koyar da mu suna da yawan gaske, sai dai mu ambaci wasu mu bar wasu. Daga cikin darussan akwai cewa mene fito da Imam Hussein ya ambata a rubuce, ya ce shi zai fita ne ba fitan tinƙaho da taƙama ko zalunci ba, wato ba irin fitan sarakan duniya ba kenan. Zai fita ne domin biɗan gyara a al'umman kakansa, yana son ya umarni da ma'arufi ya hana munkari, wanda ya nuna khulasan fitowansa biɗan gyara, islahi, li talabil islahi ummati jaddi, to biɗan gyara a al'ummar kakansa. Wannan al'ummar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi ta kai wani lokaci da take bukatan gyara. In ka ji an ce za a yi gyara, me ya faru kenan? Abu ya lalace kenan. To an ta kai ma yanzu al'umma sun ɗauka sarauta ne addini.
Wanda yake sarki shi suke ce masa wai amirul mu'minin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kalma tana da girma. Mutum ɗaya ne crack yake da wannan muƙami tun daga Adam har ya zuwa wurin ƙaho. Amma sai aka ɗauka ana ba kowane wanda yake mulki. To sai aka ɗauka shi wannan da suka kira shi haka nan, shi mafrudin ɗa'a ne, wato dole ne a masa ɗa'a a abinda aka so ko aka ƙi, kuma aka ɗauka binsa shine bin addini. To in al'amura sun shige ma mutane duhu a da, saboda waɗanda aka ce masu halifofi, aka ɗora masu waɗannan muƙamomi, an ce masu sahabban annabi ne. Shi ma wannan yana daga cikin shubuhan da aka kimsa ma mutane. Aka ce duk wanda ya ga annabi to shi kenan, shi ɗan aljanna ne, Allah ya fi masa, ba ma duk abin da ya kuma daidai ne ma, ko ya yi laifi ba laifi ba ne, saboda shi zaɓaɓɓe ne, an riga an yarda da shi. To an riga an cusa masa wannan tunani. Saboda haka wannan tunani ya sa duk in dai mutum shi sunan shi sahabi ne, to sunan shi yardajje, kuma ko da ka ce to ai yana kaza, sai a ce to ina ruwanka, ba dai Allah ya yarda da shi ba. To Allah ya yarda da abin da ya aikata, sai ce ina ruwanka, aka jawo fitina. To in yi wannan ya shige mutane duhu, sun ɗauka dole su shiru. Al misali, faɗin wani da ya ce wannan haza qabr sayyidina Hujr bin Addi qatalahu sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Sayyidin shi ya kashe sayyidin shi, radiyallahu anhu ajma'in. To Hujr bin Addi sahabin annabi radiyallahu anhu, to wanda ya kashe shi kuma sahabin annabi. To kaga duka ba. To har ma yaƙin Siffin ma sun fito da wani ra'ayi na cewa ai duk cikansu yardaddu ne, alƙatul wal maqtul fil janna. Alhali alƙatul wal maqtul fil nar san ba yana nufin yaƙi ba ne, yaƙi daban, kisan kai daban. A samu mutum wani taso ya faɗa, wannan yana son ya kashe wannan, yana son ya kashe wannan, shine ake nufi. Mumini da mumini, kowa yana son ya kashe wani saboda wani dalili, ko sun yi faɗa ne ko abin, sai ɗaya ce zan kashe ka, sai ɗaya shi ma ce ni ne zan kashe ka, sai suka ɗauko makami, suna kowane yana son ya kashe kowane. To shine aka yi alƙatul wal maqtul fil nar. Sai suka ce ma annabi, to wannan ƙatil ne, to fa ma bal maqtul wanda aka kashe, sai ce ai shi ma yana son ya kashe wancan, da ya sami dama da ya kashe wancan. Wato kowannen su da wanda ya kisan kai ne da mai niyyar kisan kai. To sai aka ɗauko wannan aka ce to wannan yaƙi ma irin wannan ne, su kuma wannan an ƙirƙiri wani hadisin ba daga annabi ba, aka ce alƙatul maqtul fil janna. An kashe mutane sun kai mutum 75,000 a Siffin, da aka ce shahada suka yi. Wannan ɓangaren an kashe wajen mutum 40,000, wannan ɓangaren an kashe wajen mutum 25,000, amma kuma dai an ce duk cikansu. To in duk wa'annan ya shiga mutum duhu, duk an bai da bai shi da wa'yansu abubuwa ko da ke haddasa rai, amma kuma lallai abubuwa sun shiga mutane lallai. Don alal misali a yaƙin Siffin akwai wani daga cikin manyan dakarun mayaƙa a ɓangaren Muawiya, bayan da suka kashe Ammar bin Yasir, sai Amr bin al-As ya ce to ai annabi ya ce Ammarun taqtulhu fi'atun baqiya, kuma shine kamar na hannun daman Muawiya. Sai magana ta bazu, Ammarun taqtulhu fi'atun baqiya. Sai mutane suka fara firgici, kai mu ne bugat kenan, gashi annabi Shi annabi ya faɗa haka. To aka ce shi wannan general ɗin na soja sai da ya ɗebo wasu mutane ya biyo ya ce da Allah yana so ya magana da wasu daga cikin jama'a Amirul Mu'minin. Wanda da Allah muna son magana ne, ba yaƙi ba, kuma magana ne. To Allah da gaske ne annabi ya ce Ammar taqtulu fi'atun baghiya? Suka ce ne da gaske. To kuma Ammar da gaske ne mun kashe shi, mun kashe shi? Ya ce lalle kun kashe shi. Suka yi shiru. Sai ya dawo ce to al'amarin nan fa na ganin mu ne fi'atun baghiya ɗin. To kafin aka yi bazu, mutane suna cewa mu ne a ce fi'atul baghiya, kuma ba su sani ba kenan. To sai shi Muawiya ya ce kai Amr, ka ɓata mana mayaƙanmu da kan al'amarin wannan ɗan baƙar mace. To shi da yake shi ƙabilanci yake gani, shi ko amma mahaifiyarsa Bayamaniya ce. Ɗan baƙar mace za ka ɓata mana al'amuransa. Sai ce to ai saboda hadisin da ka ji ne ni ma na ji. Duk mun ji annabi ya faɗa. Sai ya ce eh to duk abin da ka ji ne daga wajen annabi za ka faɗa. Sai ce to ai za mu san abin da za mu yi. Za mu yaɗa wani magana ta daban, mu ce ai ba mu ne muka kashe Ammar ba, Ali ne ya kashe shi. Tun da shi ya zo da shi ya zo a takubban mu. Da aka gaya ma Ali ya ce in haka nan ne manzo Allah ne ya kashe Hamza. Tun da shi ya je da shi Uhud. Mushrikan Quraysh suka kashe shi. To, ina magana muku wannan ne, wato an riga an kitsa ma mutane sun kuma ya shige su kan cewa su wa'annan mutane yardaddu ne kuma duk abin da suka yi daidai ne. Saboda haka ana ganin suna, an san suna wa'ansu abubuwa miyagu, amma kuma wasu ya yi shiru, ciki har da kisan kai da filla wuya. Don shi wannan mutane da yawan gaske, wannan kamar Amr bin Hamiq, an filla wuyansa ne. An kama, Muawiya ya kama matarsa ya kulle, ya ce ya zo ana neman sa. An bi gari gari ba ga inda yake ba. Da ya ji labarin an kama matarsa an kulle, an ce sai ya zo, sai ya kawo kansa. Da ya kawo kansa, to abin da matar za su tsammaci cewa in mijinta ya zo aƙalla za a sake ta ko? To sai fille masa wuya ya je wurga mata kan, tana tsare. Amma radiyallahu anhu, shi kuma Amr bin Hamiq yana cikin hawariyin din manzo Allah sallallahu alaihi wa. To, duk idan mutum ya yi mirsisi da idanu, ya ce shi ba ruwansa, ko mene sahabi ya yi ba ruwansa, Allah ya yarda shi. In ya so ya kisan kai, in ya so ya sha giya, in ya so ya bi ɓarnan da zai yi, duk ya ce mashi duk da ya ma mutane shi, ai ma mutane shi, radiyallahu anhu, kawai ba ruwanka. To Yazidu fa, wanda zai je sha giya yana tambele, yana wasa da karnuka a sarari kuma alaniya ta yake, kuma shi bai ma san addini ba. Mahaifiyarsa Kirista ce, kuma a dangin nono ya girma. Komai nan da addinin Musulunci bai sani ba. Ko ƙarerayin da ake shirgawa da shi bai sani ba, illa ya kaɗi shi ɗan sarki ne. To yanzu kuma an ce shi ne halifa. In yi umarni dole a bi. Ya shi ma mafrudun da'a ne. Mutane sun ɗauka haka ne. Wato duk wanda aka ce masa shugaba, to dole ne kai ka bi shi, wajibin ka ne. Kuma har yanzu wa'yansu suna bara. Akwai wani muftin su da ya wani dama muftin nasu galiba makafai ne. To wani makaho ba ma kawai na ganin ido ba, har na zuciya. Makaho ne a ido quite okay, amma kuma a zuciya ma bai ganewa. Shi ne ya ce ai wajibin Hussein shi ne ya bi Yazidu. Don an yi ma Yazidu mubaya'a ne, mubaya'a shar'iyya. Kuma wajibin Hussein ne ya bi shi. A kwanan nan fa, ba wajen shekarun baya, mutumin ya mutu, bai wuce shekara 2 da mutuwa ba. Amma bai daɗe da faɗan wannan magana. Ya ce wajibin Hussein shi ne bi Yazidu. Kuma har yanzu suna, har ma har yanzu suna ganin, har ma wannan shi wanda yake gudanar da sarautar, ana ce mashi ɗan sarki, ana ko sarkin na da rai ko baya da rai, ana rai da ya rai da mutuwa sun ɓoye.
To kuma dai menene dai shi yaron yake gudanar da al'amura wanda aka haifa a 1984, shi yaron ke gudanar da mulki. To shi ɓalɓalo ma ce su za su bi tafarkin Yazid ɗan Mu'awiya, ko suna bin tafarkin Yazid ɗan Mu'awiya, sai da ya sa makala mashi Amirul Mu'minin. To kuma har ma an yi littafi aka ce Amirul Mu'minin al-Mazlum Yazid bin Mu'awiya. Littafi wai an zalunce shi. Kuma an yi ma university yanzu sunanta Jami'atu Amirul Mu'minin Yazid bin Mu'awiya, tana nan university. To kaga wannan ba labarin da ba ne. A ce wannan abin da ake so a mutane su fahimta, a ce har yanzu ba su fahimta ba, kasan akwai matsala ko? To amma shi Imam Hussein fitowansa sai ya gwada ma wanda suke son su san gaskiya, su san ina gaskiya take. Albashi wanda yake son ya ɓace ya ɓata hujja, an yanke masa amincin hanzari. Domin da a ce shi Imam Hussein ya bi Yazidu ɗin, shi kenan zance ya ƙare, sunna ce bin azzalumai komin lalacewansu. Da azzalumi komin lalacewansu in aka bi shi shine addini. In kai magana ce ka kai Hussein jikan annabi ne. Kun san suna wani ishbahi cewa wai Imam Hassan ya bi Mu'awiya, eh wai masa waya ba san haka nan bai faru ba. Ya dai tsoro da shi akan cewa a mai da takuba cikin kube, amma bai ce masa ya haɓa kuma ya ce masa ni ba zan ce maka amirul mu'minin don kai ba shi ne ba, biyayya na kuma ba ta gare ka. Ya ce duk ya in ce ko za a bar shi mashi mulkin, ya ce ya yarda in dai za a bar shi da mulkin, ya ce a mulkin duniya kam kai ta yi. Da aka ce har wani ya zo ya gallaza ma Imam Hassan magana mai tsafi, ina bi ina duba agogo, wani ya gallaza ma Imam Hassan magana mai zazzafa, ya ce ya kai wanda ka tozarta, kai magana ma ba daɗi, al'umman annabi, ya kai wanda kai kaza kai kaza. Ya gaya ma Imam Hassan gaba da gaba. Sai Imam Hassan ya shiru bai ce masa komai ba. Sai ga ya gama maganganunsa ya zauna, sai ya ce ya Hassan, ya kai wannan, kai tarbiyan wane ne? Ni manzo Allah ya man tarbiya, to kai waye maka tarbiya? Sai mutumin ya shiru ya ji kunya. To ka san ko uban wannan mutum wane ko kakansa waye wanda ya masa tarbiya, to zai kwatanta da annabi. Ya ce to ni tarbiyan manzo Allah ne, kai tarbiyan waye? Sannan sai mutumin ya ji kunya ya zauna ya shiru, ya ce ashe manzon Allah bai ce ni sayyid ba ne. Duk suna da hadisi inna waladi hadha la sayyidun. Za ko wani ba mai zai ga maka wannan inna waladi hadha la sayyidun tun yana yaro. Ko da shi sun kirkiro in su hadisan ƙarya wai Allah zai gyara tsakanin al'umma da shi, wannan sun kirkira ne dai haka. To shi kenan inna waladi hadha la sayyidun, wannan sanannen abu ne. To tun da shi sayyid ne, ya ce to ni ai sayyid ne, manzo Allah ce ni shugaba ne. To wanda manzo Allah ya ce masa shi shugaba ne, me ya kamata a yi masa? To an bi shi ko ba a bi shi ba, ya tashi a shugaba, yana na shugaban shi ba ko ba za a bi shi ba. Ya ce to kaga ni shugaba ne tunda manzo Allah ce ni shugaba ne, sarautar na hannuna ko ba shi a hannuna, ni ne aka ce a bi. To kun ga kenan masu ishtibahin cewa wai shi Imam Hassan ya sallama Mu'awiya ya bi shi, ba san ba ka ba ne. Mu'awiya ne ya ce ko Laraba su ƙare in dai akan sarautar ne sai dai a mutu duk. Laraba shi yana nufin musulmi. Shi kuma Imam Hassan ya ce ni akan mulkin duniya to ba zan yi da a shekar da jinin ko mutum ɗaya raka ba, in dai mulkin duniya ne riƙe, amma da sharaɗi. Ya dunga mi sharuɗa duk Mu'awiya yadda da sharuɗa. Ya koma maluma shi ya ce ya take sharuɗan ba ko ɗaya. Ya ce Imam Hassan ya sharuɗa mun ta mini cewa za ku tsaye da sallah, ai Kuma za ku ba da zakka, za ku yi hajji, za ku yi azumi, za ku yi azumin watan Ramadan, za ku ga. Ya ce duk ba don wannan na mallake ku, na mallake ku ne da abu biyu, takobi da dinari, kuma sun sa hannu. Wanda ya bi ya sami dinarin, wanda ya ƙi makaifa ta sha jini. Wannan yarjejeniyar mu za a tsaye da sallah za a yi don na take wannan a ƙarƙashin ƙafafu. To amma sai aka ce wai ya bi shi, haka suka ce su kamar da gaske da gangan suke murguɗa tarihi, alhali alhamdulillah tarihin yana nan, mutum yana son ya bincika. To ina in koma ga abin da nake cewa, kun ga amma duk lokacin duk in duk wannan ya sa duk abin da ya faru, so duk an murguɗa musu labarin, an ce musu a taɓa komai lafiya lau ne zamanin Muawiya, komai lafiya lau, an shayar da su wannan guba ɗin sun sha komai, har yanzu kuma sun sha, wayan sun sha goma suna faɗa, suna wanke shi fes, amma wanke Yazidu ba. To amma wani wasu sun kila su ji nauyi. To shi kuma saboda mene suka ce ai shi ne sarki, an mashi mubaya, saboda haka dole ne a bi shi. To kaga to shi Hussein fa ai shi ba sarki ba ne. To amma ko yarjejeniyar da aka yi da Muawiya, wanda ai cewa shi in shi Hassan ya rasu, in Muawiya kai ya rasu farko, ya ce in Muawiya ya rasu to za a bashi, za a dawo masa da mulkin. Mulki ba siyada ba, a lura da bambanci tsakanin mulki da siyada, sarauta da shugabanci, suna iya haɗuwa suna iya rabuwa. Wani lokaci su haɗu, wani lokaci su rabu. Sai ka ga sarki, akwai sarki daban, annabi daban a zamanin annabawa, kamar Fir'auna da Musa. To waye sarki? Fir'auna. Waye annabi? Wane ne wajibi a bi shi? To wa ake bi? Jama'a sai wata ba qawmuhu fa ata'u fastahaffa qawmuhu fa ata'u innahum kanu qawman fasiqin. Haka ne su shi Fir'auna ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin. Suka ce ya kaga haka kawai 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 wannan ma ba sai dan waye shi kawai ga ba Fir'auna dan Fir'auna jikan Fir'auna zai zo ya ja da shi. Wai bai ma iya magana ba. An ce Annabi Musa yana ina gashi ma kuma ba kuwa haifin kowa me yake ba, to ba yi ma da dukiya, wai shi ne kuma za a bi. To su mutane masu sauƙin ƙwaƙwalwa sun ɗauka idan kai ke da iko da dukiya kai ne za a bi. Kamar yadda hujjan Fir'auna ita ce hujjan Muawiya, takobi da dinari, bindiga da naira. Wa riƙe da bindiga, wa ke riƙe da naira? Wanda ke riƙe da iko. In ka bi shi ka sami naira, in ka ƙi to a ɗana maka. To haka ne abin yake. Wato ina cewa ana so ranar Ashura mutum ya azumi, amma na so ya buɗe baki kafin faɗuwar rana don tunawa da musibar da ya sami Imam Hussein a wannan rana. Suna da ƙishin ruwan da suka sha, kuma zai sha ruwa ɗin ya ɗibi wani abu daga turban Imam da kuma sha wani kamar shayi mai ɗaci ba mai zaƙi ba, wani abu mai ɗaci haka. Duk dai saboda alamun masiba, dan tunawa da masiba da ya shafi ya sami wannan. Kuma yana da ladansa. Mu in kuma wani ya ce ya musanta mana, ya ce ai ba haka ake ba, wani azumi ne za a yi kafin rana karya, kafin rana ta faɗa. Sai mu ce naka kenan. Yawwa, kana da ruwaya, muna da ruwaya. To ba sai kai naka mai namu wannan ya wuce haka nan. Tun da kai kana azumi ne, wanda suka sunanta azumi a bisa shammati. Don mu a ranar mawalidi, duk ranar biki banda ranakun da aka haramta azumi. Idai ne, ranar idi an haramta, ranar idai an haramta azumi. Banda waɗannan duk sauran ranar bukukuwan mu ana azumi. Ranar maulidin annabi azumi muke, ranar nisfu sha'ban azumi muke, duk ranaku za ka sai a ce azumi. Amma Shi ranar kashe Imam Hussein ba ranar biki ba ne, ranar jaje ne. Ranar jaje ne. Su wanda suka sunata azumin suna shan mati. Da maganar da ya farkon wannan wata, ana daren 1 ga wata ka kawo wa'annan cewa ainihin wanda suka sunata wannan akan shan mati suka kan shan mati ne. Duk sun ce duk alkhairin duniya ranar Ashura ya uku. To amma suna nufin babban alherin shine sun kashe Imam Hussein. To na kuma ga wannan darasin da muke nuna, ana ƙoƙarin nuna cewa shi Imam Hussein ya koyar da wannan darasin. Sannan kuma sai ya rubuta wasiya, ya ce da ya rubuta da hannunsa ya ce wanda ya bi ni zai shahada, wanda kuma ya zauna ba zai nasara. Wanda ya bi ni zai shahada ne, wanda kuma ya zauna bai bi ni ba, ba zai nasara ba. Tambaya, mecece nasara? Yawa, wannan lokaci abin da ke nufi mafitan kenan kwara ɗaya. Wanda ya zauna ya bi azzalumai to shi kuma ba nasara zai ba. Azzalumai za su walakanta shi ne, sai ba su ta abin da suka ga dama, kila ma su kashe shi ba kisan da zai zama a ce mashi shahidi ba, tun da shi yana gudun mutuwan ne. Sai da an kashe shi mazlumi, amma dai ba za a ce mashi shahidi ba tun da yake yana gudun mutuwan ne suka kashe shi. Shi ko wannan ya fuskanci mutuwan ne aka kashe shi. To har ma an ce akwai wani cikin Hashimawa da ya hana ɗansa ya bi ‘ya'yansa, ka ‘ya'yansa su bi Imam Hussein. Sai ce kana hana ‘yan uwana su bi ni? Sai ce in dai za a kashe ka ne to mene amfanin su bi ka? In dai kashe za a yi, me amfanin su? Wato kenan kaga kenan shi yana ganin to an ce wanda ya bi shi zai shahada ne. To amma kuma ce wanda ya zauna fa ba zai nasara ba. To ai kaga kenan nasara za a je a yi nasara kenan ko babban nasara. To shi kenan lokacin da al'amarin ya zo ya zama mashi za aka ɓalo-ɓalo mutane suka ce masa a'a yanzu abin da ake so da kai, kai saranda ne ga sarki, ka miƙa hannu mu baya. Ya ce shi irin shi ba shi ne wanda zai ma wannan mawaya ba. Su yi a wurinsu wancan mutane da suke tare magoya bayan Yazidu su suna ganin wannan tamarrudi ne, ya yi tawaye ne, ya ƙi bin sarkin duniya. To shi kuma shi ne, shi Imam Hussein kuma shi ne mafrudud da'a. Ƙalilan suka fahimci wannan, ƙalilan suka fahimci wannan. Mafi yawa sun ɗauka wanda ke da iko ne ake bi. Har wato sai zama wannan shi Imam Hussein ya ceci addinin nan da kansa ne, kansa da ke birbishin wuya. Don ta nan aka nuna ina gaskiya take, su wane ne kuma abotanta. Da abin a ce ya yi saranda ne, wai ya zubi ba zai dama ba zai ba, za su mahalla. To da shi kenan bin azzalumai ya zama sunna. To amma yanzu duk wanda ya zo ce mana wajibin Husaini shine ya mubaya'a, kuma ai shi ya kashe kansa, shi ya kaza, sai mu ce to masha Allah, muna da kyakkyawan misali a shi. Kai baka ji abin da Annabi ya faɗa dangane da Hassan da Husaini ba, me ya ce masu? Ko ba ka son hadisin ku? Ya ce masu su ne suwa ne? Ya ce sayyida ne in ƙama wa in ƙa'ada. Su shugabanni ne ko sun tsaya ko sun zauna. Ma'anan ƙama sun miƙe sun yaƙi a kan matsayin, ko kuma ƙada ba su yaƙin ba. Amma su menene? Shugabanni. Sayyida shabab ahli janna. Duk wanda ka tambaye su ne sai da shabab ahli janna, zai ce maka Hassan da Hussein.
To kaga muna da ƙudwa. Sai ka ce man Yazid ɗin kashi kuma ina ka sa ka kawo mana hadisin kuma da ya ce Yazid ɗin kashi kuma samarin yan ina ne. In ka ce min ƙarfi zai shiga wata ne, ce ai ba na ce maka haka, na ce ka kawo mana hadisi kuma. Shi kuma ta ina ka wanke shi, ina kuma ya ka kwatanta shi zai Husaini, ta ina ka kwatanta shi da Husaini. To kaga ashe kenan muna da ƙudwa ko? Kaga a nan muka rabu. In ma ba ku gane rabuwan mu a da ba, ba ku gane rabuwan mu na Siffin ba, kun ce duk cikan mu abu ɗaya ne, alqatil wal maqtul fil janna, kan kun ce duka radiyallahu anhum ajma'ina ne. To wannan daur ɗin ya zo lokacin da ba zai yi ku ce haka nan ba, za ku ba zai yi ku ce. Shi yasa kuma ba su son maganar Ashura, ko ba ku lura da wannan ba? Ba su son maganar Ashura sam, saboda shi sun kasa wanke cewa abin da aka yi daidai ne a Karbala. Sai suna ta cewa me yasa ake ta damuwa da wannan, ba ya wuce ba, ba tarihi ba ne, ba ya riga ya zo ya wuce ba. Da kuke ta wannan abin Hussein zai dawo ne, ba ya riga ya wuce ba. Kuna ta koke koke an kai to yanzu to ku kuma yasa kuka damu? Dalili kuna son waɗanda suka kashe Hussein, kuma kuna bin tafarkin su, ku mabiyan su, kuma kuna son su, kuma tare da su za ku tashi gobe kiyama. Shi yasa kuma ba ku son mabiyan Hussein, ba ku son ku ji an tuna da Hussein, kuna son a manta don a ku ci gaba da bin makasan Hussein. Abin da ya sa kenan. In ba ka ba mai ne na mutum ya ce in tarihi ne a manta da shi. In tarihi a manta da shi mai ne ba tarihi ba. Shi annabin ai shi ma tarihi ne ko? Ko yanzu yana nan ne? Ba an yi shi ne ya zo ya wuce ba? To ba sai a manta ba? To me yasa Alƙur'ani ba mu labarin duk abin da ya faru a lokacin annabi ne? Ya ba mu labarin waƙoƙi daban-daban. An ba da labarin Badar, an ba da labarin Uhud, an ba da labarin Handak, an ba da labarin Hunain. Duk Alƙur'ani ya zo da bayanan su. To kuma yasa aka ba mu labarin annabawan da suka wuce? Me yasa aka ba mu labarin an jefa Annabi Ibrahim a wuta? Ba tuntun ya wuce ba? Me yasa aka ce mana muka ba mu labarin an halaka Fir'auna, an tsamar da Musa? Kuma aka dun kullum sai ana ce mana Fir'auna yana yanka 'ya'yan Bani Isra'ila, maza yana kyara mata kullum, ga yuzabbihuna abna'ahum wa yastahiyuna nisa'ahum, ga sunan gashi na Alƙur'ani la tu'addu, ana ta faɗa. To a manta da shi mana, ba tun ta yanka su ba, ba tun ta yanka 'ya'yan Bani Isra'ila ba, ba an gama ba, to za su dawo ne da wanda yanka ne? To me yasa Alƙur'ani zai dame mu da maganar su? In ka dalili darasi ne shi an shi shafin wannan shi tafsiri shi ku gane tafsiri ba inda aka ba da labari da unwani ana sanar da kai tarihi sam, ana koyar da kai darasi. Shi yasa maganan Fir'auna da Annabi Musa ya dinga maimaituwa, saboda yana zuwa da unwani daban-daban daban. Wani lokaci haka yana ba zuwa da unwani cewa haka hanyar ta gada. Duk lokacin da aka so da gaskiya sai makiyanta sun yi faɗa da ita. Wani lokaci zo da wani cewa ku daure haka ga hanyar gada, dole duk wanda ya zo da gaskiya sai an tursasa shi. Kun ga inda aka tursasa a jama'an Annabi Musa suka daddaure. Wani lokaci da zo da wani cewa ku yi kaza, duk sai ka ga sai a kawo labarin. Ashe kaga darasi ne, shi yasa kuma darasin da ke tare da Ashura ne wasu ba su so, shi yasa kuma abin ke musu ciwo. Amma ka ce mana tarihi ne, sai mun ce maka in haka nan ne komai ma sai mu watsar mu ce tarihi ne. Sai muna jami'a lokacin yan communist suka ta surutai cewa wai kullum ana da mutane an ɗauko wani abu na tarihi annabi. Wai su yanzu sun ci gaba ne kansu ya waye. Alhali lokacin Karl Marx ɗin ya riga ya mutu, shi ma ya zama tarihi. Ba mai sai su ce wai gashi nan ana bin tarihi kawai, ba ya riga ya wuce ba.
Mun ɗauko wani addini, labarin tarihi ya riga ya wuce. Saboda mene? Ba su son su bi addinin, suna son su bi wani abu ne daban. Yawa. To haka nan kaga duk wanda kaga yana adawa da Ashura, abin da yake nufi yana bin makasan Hussein ne, baya son a yi magana. To kuma ko da wani lokaci nakan so idan muna darasi mu kawo abu da ya shafe mu a zamaninmu, domin amfanin tunawan kenan. Tun da Imam alaihi salam ya fito ne domin biɗan gyara al'umman kakansa. Kun ga kuma miƙdarin lalacewan da al'umman ta kai a wannan lokacin. In aka kwatanta da wannan al'umma a yanzu, sai a ga cewa ai wancan al'umman tana da kyau. Me matsalanta? Ta ɗauka sarakai ake bi. Ko ba lura da wannan matsalan ba? Ta ɗauka sarakai ake bi, su kuma da sarakan nan sun sa rigan musulunci. An ce dalilin sa Imam Hussein ya ce ai wannan ba abin ya shiru ba ne, domin su shi Mu'awiya ya sa rigar musulunci, ya sa abayan musulunci, ya ce musulunci yake. Duk da abu ɓarnan da yake kuma ya shiga mutane duhu, sun ɗauka sai a yi shiru tun da ya sa abayan. To ga wani shi kuma bai sa abayan musulunci ba, bai ma san ba abin da ya sani dangane da musulunci. Fasiki fajiri, shi aka jarabci al'umma da shugabancinsa. To kaga wannan lokacin aka ce aka abin ya bashi ya ci gaba haka nan, nan gaba za a sami wani Bayahude ma ko Banasare a ce shi ne Amirul Mu'minin. Kai mana ta an kama hanya tun daga ɗan Banasariya, girman Nasara, ya zama halifa. To da mamaki in ɗansa ya zama Banasare ma, in ya gaje shi kuma ya zo ya ce shi kenan ba, in aka ci gaba haka nan. Yawa. To kaga lalace wanda aka yi kenan a wani lokaci. Ina ga yanzu da aka kai mai miƙidarin mutane suna ganin shi addinin ya kamata a ajiye shi waje guda ne, ba shi ya kamata ya mulki da mutane. Kuma ko a lokacin suna ganin me ya kamata ya mulki da mutane? Ku gaya mini. Addini, sai dai ba mu abotansa ne ke riƙe da ikon ba, amma sun yarda cewa addini ne ke iko. Ko shi Yazid bai isa ya ce shi ba musulmi ba ne. Don lokacin da ya ce ma da wani a fadansa yana kallon wata yarinya cikin 'ya'yan Imam Hussein, Sayyida Sukaina, sai ya ce ma Yazid, ban wancan yarinyar in yi kuyanga da ita, wanda su yi sadaka. Sai Sayyida Zainab ta ce, wannan ba zai taɓa halarta maka ba, ba zai kuma halarta ga mai gidanka ba. Sai Yazid ya ce in ya ga dama yana iya, wato ina iya maishe ta kuyanga. Ma'anan kuyanga, wanda mutanen suke son sadaka ya sadu da ita ma'ana. Ya ce in ya ga dama yana iya. Sai ta ce ba zai yiwu maka yi wannan ba, sai dai ka fita daga addinin kakanmu, domin da addinin kakanmu ka shirya in ka yi musulmi ne. Mai Yazid ya laƙwas. Ya isa ya ce shi ba musulmi ba ne? Alhali an ce shi sarki musulmi ne. In sarki musulmi ya fito ya ce shi ba musulmi ne ba, to ya ka gani? Kaga sarauta ya kau kenan ko? Yawwa. Saboda haka sai ta ce da addinin kakanmu ka shirya in kai musulmi ne. To sai ya shiru. To shi wannan wanda ya ce a bashi Sayyida Sukaina ya sadaka da ita, shi bai sani ba, an ce mashi waɗannan maƙiyan sarki musulmi ne aka kamo su. Sai ce, yanzu kana nufin wa'annan jikokin annabi ne? Shi bai sani ba. Yanzu kana nufin wannan jikokin annabi ne? Amma yanzu kai akwai tsinanne. Shi ba da yake cewa a bashi, shi ya ɗauka bayi ne aka kawo, ashe jikokin annabi ne. Ci kan wani shi ne ka kamo su ka ce musu bayi, amma kai abu yanzu kai tsinanne ne. To haka idan abu ya kai ga an dawo kuma aka ce ma yanzu ba ma addinin ba ne, ko rigan addinin ba a sawa.
Aka ce iko ba ruwan shi da addini, iko daban, addini daban, kar a haɗa su. Haɗa su matsala ne. Aka ce ma shi addini matsala ne babba wanda ya kamata a kawar. Shi bai kamata a kawo shi duk lokacin da ka shigo da addini cikin al'amarin mulki, yanzu nan za ka kawo fitina, saboda shi addini rigima ne. To wannan lokacin da muka zo kenan, wanda ake ganin shi addinin mahallinsa daban ne, to kuma sai aka maishe shi tamkar yadda bokaye suke a ƙarƙashin sarakai a da. Don duk sarki a da yana da boka. Kun san amfanin boka? Boka shine zai surkulle, ya surkulle, ya surkulle, ko ya duba, ko ya surkulle, shi yana kare sarki daga sharrorin da zai same. To shine boka. Kowane sarki yana da boka. To ainihin ma kalman kahin da kahana a bisa gaskiya a larabcin zamani shi aka yi kira malaman coci, kahana ake ce masu. To yanzu ma mu nan a nan muna da kahanan musulmi. Kahana matsayinsu iri ɗaya da na bokaye, ba su da bambanci da bokaye. Saboda mene? Su amfaninsu su gaya ma sarki abin da yake so ya ji, har sukan masa duba, su masa duba su ce abu kaza zai faru, kuma suka masa addu'a. Har ma wani aka fantomo masa kuɗi, aka shiga shi addu'a, ya ko fantama masallaci, fantame ne. Daga nan kuma sai aka ce to ai ka kamata ka zama waziri ma, sai wazirci kuma daɗa kuma likafa ta yi gaba. To ka gani ainihin haka idan aka kamfato maka kuɗi miliyan 1000 na naira aka ce ka fita ma gashi a yi wani addu'a, ai kai ma ka sani miliyan 1000 ka yi addu'a, kai salati goma goma ka sha ba. Ka san abin da wannan yake nufi. To kun ga abin da ke wani kun kamar shi wannan kahana ɗin irin na daɗin shi ne har yanzu. To yanzu sun mai da addini ɗin ƙarƙashin ikonsu, shi yana ƙarƙashinsu ne. Kun ga ko a da can an ce addini ne a sama, ko ba haka aka ce ba? Yawwa, an ce addini ne a sama, shi kuma wanda ke da iko yana yi da sunan addini. To amma kawo zamanin da shi mai ikon baya yi da sunan addini, shi kuma addinin yana ƙarƙashin ikonsa. To kaga wannan al'umma ita tafi cancanci ta sami gyara, a gyara mata mazauna, ta gane cewa shi mutum Allah ne ya halicce shi, shi ya halicci ƙasan nan da ya ɗora shi a kai, kuma ya halicce shi ne da wata manufa. Ba ya zo ne ya sharholiya ya gama shi kenan in ya mutu kamar da har ya bari ce ma ya mulkuna illa dahar ba. A'a, za a tashe shi bayan mutuwa, kuma za a hukunta shi da abin da ya aikata. Abin da ya aikata ɗin nan shine zai zaɓa masa ina ne za shi a rayuwa ta dindindin, gidan gwaji muka zo. To wannan gwajin kuma ana gwada mu da juna ne, ana gwada mu da juna. Waye zai bi gaskiya, waye ba zai bi ba. Wanda ya bi gaskiya zai sha wahala a hannun waɗanda suka ƙi bin gaskiya. Wannan haka Alƙur'ani ya nuna duk tsawon zamani. Wani annabi ne ya zo da saƙo, Sarakunan zamaninsa suka ce barka da zuwa, dama mun san Allah ba zai ƙyale mu haka nan ba, haba kuma mun ga abubuwa suna tafiya ba daidai ba, alhamdulillah gashi Allah ya turo ka, to a gaya mana saƙo, a nuna mana shirya ya kai annabin Allah. Sai suka bi. A tarihi an gaya mana akwai wannan ko guda ba ko ɗaya. Kowace al'umma aka aiko mata manzon sai ta ƙaryata shi, ba ta ma tsaya da kan ƙaryata shi ba, ta yi yunƙurin kashe shi. Wa hammat kullu ummatin bi rasuliha la ya'khudhu. Kowace al'umma sai da ta yi yunƙurin kama annabinta don ta kawar da shi. Kowace ba istisna'i. Inda aka sami istisna'i na mutanen Annabi Yunus su ne wanda da azaba suka ga alaman azaba suka tuba. Su ne kawai da suka ga alaman azaba suka tuba, amma su sun ga alaman azaba ma suka ce sai dai su mutu. Kamar mutanen Annabi Salih, mutanen Samud, wanda bayan da suka yanke taguwa ya ce masu ku zauna a gidajenku wa'adinku kwana 3. Ranar farko aka ce sai fuskokinsu suka koma launin fatsi. Na san yanzu aka ce masu fatsi yara ba su gane, sai da a ce masu yalo. To yalo sai kowa ya ga fuskansa ya koma yalo, shine fatsi. Tsohuwar Hausa da a karatun gida in ka je karatun zaure in ka ce asfar sai a ce maka fatsi, amma in ka yanzu yaro ka ce mashi fatsi sai kalle ka garau, amma ka ce mashi yalo ya san yalo. To sai kowa ne fuskansa ya koma haka. Na taɓa ce mana yaro ma ruwan ɗorawa kuma bai san ɗorawa ba, ce shi ke na kaga. Ce baka san ɗorawa, ce bai san ɗorawa ba, shi kaga ɗorawa ma bai san ce shi kila sai ya kauye ake zama. To sai ranar farko suka ce kai kai wani kai fuskar ka ta zama ya zama fatsi, ce kai ma na kaga ne kai ma ba. To fa ya ce mana kwana 3 ne. Sai rana ta biyu sai fuskokin suka koma jajaye, suka kowane ya koma fuskarsa jaja zo kamar jini. Suka ce kai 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 mutuwa kenan, halaka kenan. Suka ce ya jama'a, tun da abin ya zama haka mu je kawai mu imani da Annabi Salihu mu huta. Suka ce tir, ba za mu taɓa yin wannan ba, sai dai mu halaka ɗin, sai dai mu halaka ba za mu. Kawai wannan suna da kausasan zukata. Rana ta uku fuskokin suka zama baƙaƙe irin kamar gawayi. Kwani su tofa gobe halaka kenan. Ranar halakan suka zazzauna, wasu kawo kan benanakin gidajen suna jira. Halakan ta zo duk suka halaka, ba ko guda da ya tsira. Kuma suka kawai abin da suke buƙata su je su ce sun tuba a yaya azaba, amma suka yi. Mutanen Annabi Yunus ne kawai suka yi haka nan, su ne kaɗai suka ga alama azaba suka je suka ce ma annabi Yunus mene mafita? Ya ce sai dai za ku tuba. Ya suka ce to ya za a tuba ɗin? Ya ce kowannen ku ya sa abin da mai zan ce ya sa kyalle kamar bai kama da ihrami ba, za a tsaga kyallen ne a tsakiya a saka, kamar yadda irin wannan yan apron ɗin nan da yan waɗansu ba'arin yan uwa ana muzahara su kansa fara haka, ba ta ɗinki ta nan sai dai a ƙulla. Su yi duk kowannen ku sa irin wannan a fita gari ba takalmi. To har sarkinsu abin da yake wane ya sami dogon kyalle ya tsaga tsakiya ba ɗinkawa ba, ya fito da fuskarsa, ya kama nan ya kama nan ya ɗaura, suka fita ƙafa ba takalmi zuwa bayan gari suna magiya ta, sai Allah ya ɗauki masa azaba. To su kaɗai ne suka ga azaba suka bi, amma saura su ko za a yi azaban sai dai su mutu. To kuma mutum ya mutu a wani azaban fa wuta za shi. To wannan kenan, kun ga kenan na faɗa in ma an sami istisna'i, an sami istisna'i akan wanda suka ga azaba Suka taɓa cewa sun tuba, amma ba a sami istisna'i akan waɗanda annabi ya zo suka ce masa barka da zuwa ba. A sami kuma istisna'i akan wasu wanda annabi ya zo ba su yunƙurin kashe shi. Har su mutanen Yunus ɗin duk sun yi wannan, da ya ce masu azaba zai zo, da suka ga azaba suka tuba. To kun ga kenan yan wannan ya nufin tun da gidan gwaji ne za ka zaɓi na zaɓa ne. An dare biyu ne, haka da baɗin, kowane da ma'abotansa. Kuma ana kana buƙatar ka san meye haƙ ɗin zamaninka, meye baɗin ɗin zamaninka, su waye ma'abota haƙ na zamaninka, su waye ma'abota baɗin na zamaninka, don ka san daga wani ɓangare za ka kasance. Wannan shi ke ma mutane wuya, suna gani suna ganewa amma ba za su ba, kuma sai sun tauri su kai sun nuna cewa su abin da suke kai a kai shi ne daidai. To shi ne kuma mabiyan makasan Hussein suka yi, suka tsaya tsayin daka, sun san abin da suke. In wasu sun jahilci wani abu, su makasan Hussein sun san abin da suke. Maganganun da suka fito daga bakunansu sun nuna hakan. Yayin da ya tsaya yana masu wa'azi, yana ta masu wa'azi kan bai dace su kashe shi, sai suka ce wai kai me kake cewa ne? Bayan ya daɗe yana magana, me kake cewa ne? Ba mu gane ba. Ya ce ba zan mamaki ba, an cika cikunan ku da haram. Abin da nake ce muku a taƙaice shine ni ɗan ƴar annabin ku ne, kuma ba wani ɗan ƴar annabi a doron ƙasa yanzu ban da ni, kuma bai halatta muku ku kashe ni. Suka ce za mu kashe ka ne don mu yi ramuwan gayya akan abin da ubanka ya mana a Badar da Hunain. Haka sun fito da abin a ɓaro-ɓaro. Ya ta musu bai bayani, ya ta musu, suka ce kai ko kakan naka ne ma ya zo, in bai bi sarki ba za mu yanka shi. Haka sun fito da abinsu a sarari. Za haka amma suka hana mashi ruwa, suka ce in dai ruwan duniya yana ƙarƙashin iko mu ne, ko ɗigowa za ka sha ba sai ka bi sarki. Har da izgili da bayan sun cire kansa suka ga harshensa na yawo a gefen leɓe, suka ce ba an ce ubanka ne zai rabon aljanna da wuta ba gobe, in ka je sai ya baka ruwan a can. An ce ubanka ke rabon alkawsara, in ka je sai ya baka. To wa'annan me suka ɓoye? A sarari suka nuna. Kuma wani darasin da kullum nakan tunar da mu, wai me yasa Allah ya ƙyale aka haka? Ba yana da iko ba? Ka san wasu mutane suna da wannan tunanin ko? Har ma sukan ce ba shi ana saban Allah yana gani ba. Su sun ce ana gwada mutum ba ne. Suna son idan aka abin da Allah baya so, sai a ga sarƙa ta sulmiyo daga sama, ta zarge wuyan mai laifi, ya a riƙa ɗaga shi sama, ana yana ihu, ana to kaga can kaga can sarƙa ta tafi da kai. Haka yake suke tsammani su gani. Allah baya gaggawa. An baka hankali, an nuna maka najadai, hanyoyi biyu, zaɓi na zaɓa, ka zaɓa ma kanka, kai abin da za ka yi ka gama, ajali ba za ka tsallake shi ba, yana nan. Ran da ajalin ya zo shi kenan, ka koma kenan. Ba receipt, ba repeat. A ce to tun da haka nan ne a dawo da mutum ya gyara, an gama, in ya tafi ya tafi kenan. Saboda haka da gajeren lokaci ne an gama kenan, sai an maka jarabawa an gama. To kun ga su wa'annan mutanen da suka yi abin da ya fi kuma ban takaici, duk wanda suka yi ta'asar da suka yi ranar Karbala suna rayawan su musulmi ne.
Ba Nasara ba Yahudu a cikinsu, ba Yahudawa ne da Nasara ba, ba kuma masu bautan gumaka ne ba. O'o, musulmi ne. Ba mu bace masu kafirai ba, musulmi ne. Kuma alaman su musulmi ne ma har sun san annabi, sun gan shi da idanunsu, sun yi imani da shi yana da rai. Lokacin da Ahmadu Sani ya fito, ɗan Imam Hussein ya kama da annabi sosai, da ya fito sai suka zuba a guje. Aka ce mene? Suka ce ga annabi nan ya zo. Annabi ya zo, suka ce lallai shi ne gashin. Kaka sun san annabi kenan ko? Irin suka zuba a guje, an gashi annabi ne zo. Annabi ya zo. Suka kai ba shi bane, Ahmadu Sani ne. Ɗan Imam Hussein ne da ya fi kama da annabi. Suka je suka kashe shi. To kaga waɗannan mutane za ka ce musu ba su abin da suke ba. Wani abu ya shiga masu duhu akan abin da suke bai shiga masu duhu ba. Ba a san a bincika. Na taɓa wani yana bayanin cewa wai wata ƙasa cikin ƙasashen Larabawa sun yi lajana na tarihi. Wannan lajanan yana sajjala tarihin musulunci, sai ya zo kan waƙen Karbala aka sajjala abin da ya faru. To sai ɗaya daga cikinsu sai ce, amma mai zai sa wa'annan mutane suna musulmi kuma sun san Hussein wane ne, sun san matsayinsa, amma suka yi wannan aiki? Sai sauran malaman tarihi suka ce, ina ruwanka, tarihi aka ce musajjala, illa iyaka na mu ci ga abin da ya faru. Ya ce eh, abin da ni ba abin da ni ce, amma akwai me zai sa su yi wannan aiki? Suka ce a so a tafi a daina wannan magana, a daina binciken dalili, a ce kawai ga abin da ya faru. To abin da ya faru zai rasa dalili? Kaga har a ba su, amma shi wannan an ce shi wannan malamin tarihin da ya ga dai abin da ya shi bai aminta ba ko ba, ya je ya shiga bincike yana son sai ya gano mai dalili. To daga ƙarshe ya zama abin da sauran ba su son a zama, ya koma mabiyan Ahlul Bait. To abin da ba su so kenan, kar a ce Ahlul Bait ne ke daga zan ji ma wani muftin Syria wani lokaci yana Sheikh Hassan yana bayani yana cewa shi yana tambayar mutane wai malaman su Ahlus Sunna, wai me yasa an san abin nan da ya faru amma ake yin shiru? Suka ce Sheikh, daina wannan magana, idan ana faɗa mutane za su zama shi'a ne, haka dole mai shiru. Eh, sai ke cewa to yanzu sai ake faɗin gaskiya akan hisabin mazhaba, amma ina ido ya rufe. Sun sani sare kenan. Wato yanzu ma haka in kai magana, kana magana dangane da abin da ya faru a Karbala, me za a ce maka? Yawwa, sunan ka shi'a. Musamman dai a nan ƙasan an riga an barbaɗa wannan guban ya shige su, guban ya riga ya shige su, sun sha guban sosai. Kana faɗan ma gaskiya sunan ka shi'a, kuma shi'an ba abin kirki ba ne. To mutumin kirki ya faɗi gaskiya? Ka taɓa ganin mutumin kirki yana faɗin gaskiya? To a dai a nan ƙasan ake abin da ke ba gaskiya cewa ba, amma da lisanin hal abin da suke cewa ko ba gani ba. Yawa, inda aka ce to ƙarya ne sai ce a da ruwanka to. An ji gaskiya, an ji haka ne da gaskiya, amma kuma me abin faɗa? A yi shiru mana da baki. Da ka yi magana su shikenan. To me shi a shi an wai ba abin kirki ba ne, saboda haka suka kar a yi magana. To kun ga irin abin da aka jarabce mu da su kenan. To kun ga yanzu wannan lokaci da muka samu kanmu a ciki, lokaci ne da ya nuna kuma a zahiri abubuwan suka faru suka nuna duniyar nan ta dare biyu. Lokacin da aka sami juyin juyin hali Iran shekara 47 da suka wuce. Da farko kusan duk musulmin duniya abin ya burge su, sun na'am da shi. 79 na abin ya ba su sha'awa, 80 ma haka nan, 81 ma haka nan. Ni ba ina tsare a kurkukun Enugu 81 zuwa har 82 ina sauraron rediyo, don sun bani da ina da rediyo. Nukan sauraron rediyon Saudi Arabia, har ma suna cewa Jamhuriyatul Islamiyya Al-Iraniya Ashaqiqa. Wallahi sosai. To lokacin duk ana ta goyon bayan al'amuran, ana ta abin yana ba su sha'awa, ya ba kowa sha'awa. Kwatsam sai aka fito da wani tsari, kai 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 kai, magidantan suka ce abin zai yaɗu wa mai duniya, a ce na wa'yansu mutane ne daban, ba na kowa da kowa ba, a ce su shi'a ne. To sai suka fara wannan shi'a shi'a. Ina tsaro wa'yansu kawo min ziyara, suka ce min ai yanzu ana cewa shi'a shi'a, abin da suke cewa ki abin ya bar mamaki. Shi'a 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 shi'a, kerere kerere, shi'a shi'a. Yan kwanakin nan kuma ya daɗa ƙaruwa, musamman bayan waƙen da aka yi mana. Wasu suka je suka shawo guban, suka dawo har ba su da wai su dokta, hawan su ma wasu sun zama wai profesa. Profesan Hululu yana nan bai da wani ga shi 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 ko shi dokta. Daktarori ga suna suna ta daktara bala'i. Shi kenan shi'a shi'a, kowane ya miƙe sai ce shi'a ba abin kirki ba, kowane ya miƙe shi'a ba abin kirki ba, shi'a ba abin kirki ba ne, addininsu ba, aƙidansu ba daidai ba ne. Ko mai sauƙi sauƙi ma ce akwai kuskure a aƙidan, wani kuma ce aƙidan ba daidai ba, wani ma ce 'yan wuta ne. Gasu nan gasu nan, aka dunga aka dunga aka dunga, kwatsam sai aka zo aka kwama da waɗanda suke cewa su suka fi kowa ƙarfi a duniya, ba wanda ya taɓa su. Sun dinga taka musulmi, suna murjewa yadda ransu ya ga dama. Sun yi fiye da abin da Fir'auna ya ma bani Isra'ila. Shi Fir'auna yana kashe 'ya'ya maza ne ya ƙyale mata. Su waɗannan ko suna kashe tsofaffi maza da mata da manya maza da mata da yara maza da mata, har da mata masu ciki. Kowa da kowa suke kashewa. Ta'asansu ya wuce na Fir'auna, nunkin ba nunkin. Shi Fir'auna ma in yana kashe 'ya'ya maza ɗin, ai ba kullum yake kashewa ba, shekara guda ne ana kashewa, wata shekarun kuma sai a ƙyale. Don haka aka haifi Annabi Haruna lokacin da ba a yanka jariri. Shi Annabi Musa sai aka haife shi shekaran yanka jarira, sai Allah ta'ala ya kare shi. To kun ga waɗannan suna ƙyalewa a wata shekara, kowa da kowa suke kashe a kowane lokaci kuma ta san su. To sai suna ganin sun fi ƙarfin kowa da suka kwama da jamhuriyar musulun, jamhuriyar shi'a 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 shi'a, sai shi'a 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 ta yi masu biji-biji. Sai kuma to ai ba aƙidansu ne sa suka yi haka ya kai maka, dama su tsohon civilization ne. To me yasa ba ku ce dama tsohon civilization ne ba? Kun ce shi'a ne su, shi'a kun ba kyau. Waye shugabansu? Shugaban shi'a din na Iran, waye shugabansu? Ko ga man title ɗin, me ake ce masa? Ayatollah. To Ayatollah ɗin, Ayatollah na garin ku ne? Ko aƙidan ku ɗaya ne da shi? To lokacin na aje wannan ya kira man sallah in yayi, gashi ko ya fara kiran sallah.